Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Sai ga wannan malamar ta leƙo ta ce mini, bazawara uwar son banza, idan an yi break ina da magana da ke. Na yi murmushi kawai don na san kawai ta faɗa masa aurena ya mutu ne a fakaice. Ai kuwa sai ga annuri a fuskarsa ya ce, malama, dama auren ya mutu ne? Na ce eh. Ya ce Allah sarki, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Na amsa da amin. Nan take ya karɓi lambata. Bayan an tashi daga makaranta sai ga kiran shi, muka gaisa. Ya ce na bashi kwatancen gidanmu. Na kwatanta masa, sai ga shi ya zo da daddare. Babban mutum ne mai kamala. Muka gaisa a mutunce, nan ya bayyana mini manufarsa, yana so na kuma da aure. Na faɗa masa ina da ‘ya ɗaya, ya ce shi ma yana da mata da ‘ya'yansa. Daga nan muka fara soyayya sannu a hankali. Mutumin kirki ne sosai. Daga gidansa zuwa gidanmu da nisa babu laifi. Akwai ranar da ya kira ni da yamma ya faɗa mini zai zo. Na ce to na yi kwalliyata ina jiransa. Sai gashi ya sake kira na, ina ɗagawa ya fara salati. Na ce lafiya, me ya faru? Ya ce wallahi kin ga hatsari muka yi yanzu a hanyar tahowa, ƙafata ta karye, yanzu dai za a kai mu asibiti. Gabana ya faɗi, na shiga jero salati, duk jikina sai ya ɗauki rawa. Sam ban ji daɗi ba, a ce a hanyar zuwa wajena ya samu karaya da daddare. Na kira shi na yi masa ya jiki, ya ce da sauƙi, ɗorin gida aka yi mini, yanzu ma ina gidana. Na ce Allah ya baka lafiya, ya tsare gaba, zan iya zuwa na duba ka? Da sauri ya ce me zai hana, da na ji daɗi kuwa. Wallahi ƙila ma farin cikin ganinki ya warkar da ciwon da wuri. Ya yi mini kwatancen sosai da ya ga na gane, tunda babu damar ya ce na tsaya a wani wajen ya zo ya tafi da ni babu ƙafa. Na faɗa wa mama zan je dubiya, ta bar ni kuwa. Na nemi wata ƙawata budurwa ce, ita ma a layinmu take, tare duk aka taso muka tafi. Na sayi kayan dubiya, fruits cikin ledoji biyu. Muna bin kwatancen har muka ƙarasa gidan. Na yi tambaya na tabbatar gidan ne, sannan na kira wayarsa na ce masa ina ƙofar gida. Ya ce na shigo. Muka shiga da sallama. Matarsa da take tsakar gida ta amsa tana yi mana sannu da zuwa. Muka gaishe ta tare da yi mata ya mai jiki. Ta ce da sauƙi. Zinatu ku shigo mana, ga ni a nan. Muka jiyo muryarsa daga ɗaki. Matar ta ce ku shiga yana ciki. Ta yi gaba muka bi bayanta. Yana zaune a falo ƙafar a miƙe, sai washe mini baki yake yi. Tausayinsa duk sai ya kama ni. Ya ce ku zauna, ku zauna mana, Hauwa kawo musu ruwa. Ya ƙarasa yana kallon matar tasa. Muka zauna ta fita. Na ce sannu ya jiki? Ya ce alhamdulillahi. Muka gaisa da ƙawar. Ya ce kin ga abin dai ƙaddara da ba a kauce mata. Wallahi ban yi nisa ba abin ya faru. Wani mai mota ne ya ciki da ni. Na ce Allah ma ya taƙaita, Allah ya baka lafiya. Ya ce amin. Sai ga matar ta dawo da ruwa a faranti ta ajiye mana. Ta zauna a kujera kusa da shi. Muka kalli juna ni da ƙawata. Duk na ji rashin sakewa, shi ma na lura da canzawar yanayinsa. Can dai ya ce Hauwa, Da me za su sha ruwan? Ba ki ɗauko musu kofi ba. Ta tashi ta fita. Ya yi mini murmushi ya ce, Na gode sosai Zinatu, na ji daɗin ganinki, yau dai ga ki a gidana. Ban taɓa zaton za ki zo gidan nan kafin aurenmu ba. Kafin na ce wani abu, Hauwa ta dawo ta ajiye kofuna. Ƙawata ta sha ruwa sai falon ya yi shiru. Can dai ya ce, Hauwa, ki ba wa yara kuɗi don Allah a siyo musu lemu. Ta ce to, ta tashi ta fita. Ya ce, Zinatu biki ce mini komai ba. Ni duk tausayinsa ya ɗaure ni, daga gani yana cikin azabar ciwo, amma saboda so da ƙarfin hali sai murmushi yake yi mini. Na ce fata na Allah ya baka lafiya. Ya ce kin ga matata ba ta da matsala, za ku zauna lafiya. Na ce Allah ya sa. Sai ga ta ta dawo ta ce na aika yaro. Ta zauna fuskarta babu yabo babu fallasa. Muka sake yin shiru jim kaɗan sai ga yaro ya zo da lemu. Ya sake cewa Hauwa ki zubo musu abinci. Na lura dai sam baya son zamanta a ɗakin. Na yi saurin cewa mun ƙoshi wallahi alhamdulillahi. Ya ce Hauwa ni kayan da na cire kamar akwai takarda a ciki, don Allah dubo mini ita. Ta tashi ta fita. Wallahi sai ta bani tausayi. Ƙiri-ƙiri sai korarta yake yi, ita kuma da alama tana da sauƙin kai. Na ce mu dai mun tafi, Allah ya baka lafiya. Ya ce haba Zinatu, tun yanzu? Na ce dare ne kuma unguwar da nisa. Ya ce haka ne, kin ga idan kin fita za ki ga wasu ɗakuna daga gefe, to nan ne ɗakunan naki. Ya ƙarasa da murmushi. Ni ma murmushi na yi na ce Allah ya tabbatar. Muka fita yana ta godiya. Babu damar rakiya. A tsakar gidan muka ga Hauwa za ta dawo ɗakin. Muka yi mata sallama muka tafi. Bayan ya ji sauƙi ya ci gaba da zuwa muna shan soyayya da shi sosai kamar ba za a rabu ba. Shi ma ya so aurena amma lokaci ɗaya na ƙi ba shi damar. Ba matsalar komai, kawai gidansa ne ya yi mini nisa. Gaskiya ba na son auren nesa. Na fi son inda zan dinga yawan zuwa gida. Saboda haka na fasa aurensa muka rabu da shi shi ma. To Zinatu dai ta zama allurar cikin ruwa. Ana cewa zawarci ba shi da daɗi. Gaskiya ni dai ban ga hakan ba. Ya yi mini daɗi sosai. Na samu alkhairai da dama sanadin zawarci. Na yi zawarawa kala-kala, manya da yara, daidai ni. Wani hali nawa guda ɗaya wanda duk wanda ya zauna da ni ya san ni da shi shi ma, shine tausayi. Ina da tausayi sosai, musamman idan na ga yaro maraya ina shiga damuwarsa sosai. A makaranta nakan zaɓo yara marayu na dinga ba su kuɗin break, ko idan na ga ana dukansu a kan siyan littattafai na siya musu. Wasu cikinsu ma har ɗinkin sallah nake yi musu. Akwai wasu ɗaliban makarantarmu da mahaifiyarsu ta rasu. Muka je gaisuwa tare da sauran malamai. Ne su tara na wacce ta rasu, biyu kuma na kishiyar wacce ta daɗe da barin gidan. Na tausaya wa yaran sosai. Haka muka tafi raina cike da damuwa. Haidar ɗaya daga cikin yaran, ni ce malamar ajinsu. Tun daga lokacin na fara saka ido a kan shi, ina kula da shi. Na lura yaron duk ya rage walwala, sannan yanzu yana yin latti. Wani lokacin ma yunifom ɗinsa ba a wanke ba, ga yawan fashin zuwa makaranta da ya fara. Tausayin shi sai ya ƙara shiga ta don na tabbata rashin uwa ne ya sabbaba hakan. Duk da na tambaye shi ya faɗa mini yayyunsu suna kula da su kuma kakarsu ma tana zuwa gidan. To da yake gidan haya ne, dama akwai wasu matan a gidan kuka. Yayyunsa mata sun zama 'yan mata, za su iya kula da ƙananun. Shi ya sa uban ya bar su a gidan kafin ya ƙara aure. Akwai ranar da Haidar ya yi sati bai zo makaranta ba. Ranar da ya zo na tambaye shi dalili, ya ce ba shi da lafiya ne. Na ce Haidar, me yasa kake yawan rashin lafiya? Ya ce ai ina da sikila. Sai tausayinsa ya ƙara kama ni. Tabbas na san sikila, na san wahalar da mai ciwon yake sha.
Na ga yanayin jikin yaron a tsumbure, amma ban kawo komai ba. Na yi zaton irin mutanen nan ne masu ɗan jiki. Akwai wata ƙawata kuma 'yar uwata da take da sikila ta taɓa kwatanta mini wajen wani mai magani a nan Kano. Ta tura mini kuɗi na je na siya mata, na aika mata da yake ita ba a Kano take ba. Ta ce maganin yana taimakawa sosai wajen rage tasirin cutar. Ta ce da ta ji daɗinsa. Sai na yi wa Haidar sha'awar samun maganin. Na faɗa masa, ya faɗa wa babansa. Akwai mai magani da na sani, idan yana son siya masa, ya karɓo kuɗi zan siyo masa. Ya ce to. Baban da kanshi ya zo muka gaisa, ya ce Haidar ya ce kun yi maganar mai magani. Na ce eh, ya kamata a gwada a gani ko za a dace. Ya ce za mu gwada in sha Allah, ai yana yawan bani labarinki, kina kula da shi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na amsa da amin. Sannan muka saka ranar da za mu je na raka shi, ya karɓi lambata, ya tafi mun je mun karɓo maganin. Bayan mun dawo ya kira ni muka gaisa, ya ce malama, dama ban gajiya zan yi miki, mun fa gode sosai, Allah ya saka. Na ce babu komai, Haidar ai ɗana ne, Allah ya ba shi lafiya. Ya amsa da amin, muka yi sallama. To fa tun daga nan sai baban Haidar yake yi mini waya, sai ya ce godiya zai yi mini. Ya yi ta kwantar da murya yana malama. A haka dai har ya fito ya bayyana ya ce sona yake yi da aure. Na jinjina abun sosai saboda riƙon 'ya'ya tara ba wasa ba ne. Hausawa suka ce ɗan kishiya riƙon mai haƙuri. Na sha jin yadda 'ya'yan miji suke hana matar uba zaman aure ko su hana matan zaman lafiya. Amma saboda tausayin halin da yaran suke ciki ya saka na amince zan aure shi. Suna buƙatar uwa. Kakarsu ta tsufa ba za ta iya jiɓantar lamuransu ba. Sannan su kansu manyan 'ya'yan da suke kula da su akwai buƙatar wacce za ta kula da su, ta saka ido a kansu a zamanin nan na taɓarɓarewar zamani. Ibrahim shi ma ɗan sanda ne, amma har ya fi Salman girma a wajen aikin, kuma yawan magiyar da yake yi mini da maraicewa ta taka muhimmiyar rawa wajen amincewata. Yana faɗa mini yana so na, dole ya yi aure, yana fargabar wacce irin mace zai aura. Kar ya auri wacce za ta azabtar da yaransa. Ya ce ya yaba da halina, yana kyautata mini zato, don haka yake fatan ni ce wacce za ta maye musu gurbin uwa. Ga shi ta fi shekara da rasuwa, amma ya rasa wacce zai kalla da idonsu. Sai ga shi yana tsoron salwantar tarbiyyar yaransa, kuma da yake a wajen haihuwa ta mutu. Ƙaramin ɗan da ta bari yana nan fa, shi ma yana buƙatar uwa. Da wannan ya saye zuciyata. Sannan yaran su ma suna so na, daga manyan har yaran suna yawan zuwa gidanmu su gaishe ni. Hakan ya ƙara mini tausayinsu. Lokacin da na faɗa wa mama zan auri baban Haidar, ita ma ta yi mamaki duba da ganin irin mazan da suke bi na suna so na da aure. Amma na ce a'a. Na faɗa gidan mai 'ya'ya tara, mama ta ce Zinatu, riƙon 'ya'ya tara fa ba wasa ba ne. Kowanne zai kasance a ƙarƙashin kulawarki. Duk wanda ya bauɗe sakacinki za a gani. Sannan sai nake ganin kamar kin yi ƙanƙanta da irin wannan rayuwar. Cikin ƙarfafawar gwiwa na ce duk na san wannan, babu komai mama. Zan iya in sha Allah. Ni wannan auren da zan yi, zan yi shi ne ba don so ba, sai don ibada. Lada nake nema a wajen Allah ta sanadin wannan marayun. Zan iya in sha Allah, babu abin da zai faru sai alkhairi. Mama ta ce to ina yi miki fatan alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ki ikon riƙe amana. Allah ya dubi niyyarki. Haka muka yi da baba shi ma, da farko sai da ya jinjina kafin ya amince. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV.
Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.